Mutanen ƙwarai, kuna nan lafiya abinku ba? To dama kan da na gan abun nan na ta fancama, na ta fancama, na ta fancama. Shine na ce bari in sake yi bidiyon nan kuma mutanen da na karkara, mutanen da suna buƙata za su gan yanda na yi. Saboda kwanaki da na yi bidiyo na nuna muku yanda ana yi sirace na kawai fa, ban nuna muku kan da ana hahaɗa ganyen ba. Shine yanzu na nima ganyen kenan, ina son nuna muku shi ɗiɗɗaya ɗiɗɗaya. Kwa duba ba, shi wannan ganye ba wai na ce yana karkare cutan corona ne ba fa, ku ji ni da kyau fa. Kar ku kai ni bakin duniya ba fa, ba na ce muku magani ne ba fa. Na ce yana kwarkware duk wani cuta ko ciwo da yana shafa hanci, baki, makogoro ne fa. Ni ban ce muku magani ba fa, na ce yana karkare ne, yana karkare, zai taimake mu kuma cutan corona bai zo gidanmu ba. So ku duba, kun ga wannan ganyen gwanda ne. Kun ga wannan ganyen mangwaro ne. Kuna kallo? To, ban so mutane su sake dawo suna ta tambaye ni a page ba fa. Kun ga wannan ganyen gwaiba ne. Kun ga wannan, shi ne ana kira shi neem, dogon yaro kenan, neem. Ta. Kun ga wannan, shi ne ana kira shi lemon grass. Yana da tsami na hakan nan, gashi nan dai ana kira shi lemon grass ne. Yana yi kaman ciyawa amma sha da ƙanshi. Kaman lemun tsami, lemun tsami hakan nan. Kun ga wannan moringa, me ake kiran shi nan? Zogale shine wannan. Za ku haɗa shi a cikin tukunya, zuba mishi ruwa. Kafin a zuba shi a tukunya, tabbata an wanke, an ɗauraye shi duka. Kun ga kiyashi ya fita ciki, a ɗauraye shi, sannan sai a dafa shi. Yana dafun nan, yana tururi, sai a yi sirace, a kuma samu a sha. Wannan zai taimake mu da mu da iyalanmu. Don Allah, don Annabi, wannan annoba yana ta fantama a duniya. Ku yi haƙuri mu taimaki kanmu talakawa. Na gode.